Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Juma'a, 1 ga watan Disamba na shekarar 2023 da muke a ciki. Ladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 18 ga watan Jumada Ula na shekarar 1445. Ga labaran duniya da rahotanni, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta ce Afrilun shekarar 2024 ke tafe za ta fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi a faɗin ƙasar nan. Majalisar Wakilai ta ce babu komai a cikin jakar kasafin kuɗi da Shugaba Tinubu ya gabatar a gabanta. Idan muka koma babu rahotanni, bankin zarar kuɗi na tafi da gidan Moniepoint ya ce ya samar da sama da kashi 90 na ingancin network da zuwansa. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, Brazil ta ce ta sake tura dakaru iyakarta da Venezuela da Guyana. Can kuwa ɓangaren wasanni, kocin Manchester United Erik ten Hag ne ya ce Onana shine na biyu a fagen bajinta a ɓangaren masu tsaron raga na gasar Premier League. Masu kan bukarin kenan, sun gyara zama don jin labarin bi da bi. Sunana Sha'ab Abdullahi. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da shirin fara aikin kwashe masu taɓin ƙwaƙwalwa da ke garamba a kan titunan jihar don tisa ƙiyarsu zuwa asibiti. Wasu majiyoyi sun ce gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne ba da wannan umarnin da kwashe ilahirin masu taɓin hankali na birni da karkara da nufin ba su kula ta musamman a asibiti. A cewar majiyoyi, matakin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe na jama'a kan yadda masu taɓin hankali ke garamba akan titunan jihar. Guda daga cikin hadiman gwamnan jihar Kano kuma mai kula da lamuran jin kai, Fauziya D. Suleiman, ce ta wallafa haka a shafin ta sada zumunta cewa tuni aka fara aikin kwashe masu taɓin hankalin a sassan jihar. A cewar jami'a, za a kwashe ilahirin taɓaɓɓun ne tare da miƙa su ga likitoci waɗanda za su yi musu gwaje-gwaje da nufin samun musu lafiya ta hanyar ɗora su akan magunguna. Jami'ar ta ce an ɗauki aniyar wannan aikin ne don taimakawa marasa galihun cikinsu, waɗanda wasunsu rashin kuɗaɗen zuwa asibiti ne ya kai ga tunzurar cututtuka da kuma bazuwarsu a kan titunan jihar. Gwamnatin tarayya ta ce sabon tsarin mafi ƙarancin albashi zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Afrilun shekarar 2024. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Idris Muhammad, wanda ya bayyana haka a wata hira da ya yi da jaridar Turanci Abuja, ya ce tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 30,000 na yanzu zai daina aiki ne a ƙarshen watan Maris na shekarar 2024 da ke tafe. Muhammad ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin nazarin kasafin kuɗi na shekarar 2024 zuwa shekarar 2026 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar, inda ya ce za a kashe naira tiriliyan 24.66 kan albashi a shekarar 2024 da shekarar 2025 da kuma shekarar 2026 da ke tafe. Bayan cire tallafin man fetur shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a ranar 29 ga watan Mayu a lokacin da ake rantsar da shi, gwamnatin tarayya ta amince da baiwa kowane ma'aikaci tallafin naira 35,000 domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. To sai dai ƙungiyar ƙwadago ta dage kan cewa tallafin na naira 35,000 na wucin gadi bai wadatar ba idan dai ana son a tabbatar da ingancin al'umma, inda ta buƙaci a ƙara. A ranar Laraba ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗinsa na farko a zaman haɗin gwiwa na majalisun tarayya. Kasafin kuɗin ya yi ƙudurin kashe naira tiriliyan 9.92 a ɓangaren ayyukan yau da kullum, sai kuma naira tiriliyan 8.25 wajen biyan basussuka, yayin da manyan ayyuka za su laƙume naira tiriliyan 8.7. To sai dai 'yan majalisu sun ce babu komai a cikin wani ɗan akwatin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rusuna ya ajiye a gaban zauren majalisun. Honorable Yusuf Shitu Galabi ɗan majalisar wakilai ne, ya ce shugaban ƙasa ya karanta mana lissafin kuɗaɗe, to amma bai ajiye gundarin yadda kasafin yake na kowace ma'aikata ba a gaban majalisar kamar yadda aka saba. Honorable Yusuf Shitu Galabi ya ce a tarihin majalisar wakilan tarayya ba taɓa irin abin da aka yi ba a wannan karon, kuma kundin tsarin mulki bai yarda da haka ba. Wata babbar kotun jihar Jigawa da ke zamanta a Dutse ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Abubakar Sambo ta yankewa wani Isa Haruna hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunsa da laifin yin luwaɗi. An dai gurfanar da wanda ake tuhumar ne a ranar 2 ga watan Mayu na shekarar 2023 da muke a ciki, bisa zargin aikata fyaɗe, lamarin da ya saba wa sashe na uku na dokar hana cin zarafin lalata ta VAP a jihar Jigawa ta shekarar 2021 da ta gabata. Jaridar Turanci ta Daily Trust ta rawaito cewar a ranar 10 ga watan Yuni shekarar 2022, wanda aka yanke wa hukuncin ya yaudari wani yaro ɗan kimanin shekaru 14 a wani kanti da ke Gwaramba Sabuwa a ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa, inda ya amfani da shi ta baya.
Lauya mai shigar da ƙara Sanusi Sani ya gabatar da shaidu biyar akan wanda ake ƙara, shi kuma wanda ake ƙara ya bayar da shaidu don kare kansa. To za ka dai ana can ana turka-turka. Idan muka tsallaka ɓangaren rahotanni, bankin zarar kuɗi na tafi da gidanka Moniepoint ya ce da zuwansa ya samar da sama da kashi 90 na ingancin network. Ibrahim Musa, coordinator na kamfanin na jihar Kaduna, shine yake bayyana haka a lokacin da yake tattauna da manema labarai a harabar baje kolin Nashima Youth Entrepreneurship da ya gudana a jihar Kaduna. Wakiliyar daga jihar Kaduna ta aiko mana da cikakken rahoton.
Bankin tafi da gidanka na Moniepoint ya ce da zuwansa ya samar da ingancin network na sama da kashi 90. Coordinator na bankin Ibrahim Musa shine ke tabbatar da hakan a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a harabar baje kolin siye da sayarwa na kayayyaki na Nasima Youth Entrepreneurs wanda ya gudana a jihar Kaduna, wanda aka shirya shi domin zaburar da ƙananan 'yan kasuwa tare da matsakaita. A lokacin tattaunawar ya ce suna da kyakkyawar alaƙa da 'yan kasuwa na samar da mafita a hada-hadar kuɗaɗe.
Na farko dai mu banki ne, kuma akwai yanda muka bankinmu yake a tsare wajen menene zuwa da mafita na hada-hadar kuɗaɗe, musamman ga 'yan kasuwa.
Bankin Moniepoint, wanda ya yi shura wurin ingancin network tare da tabbatar da kakkaɓar da dukkan matsalar zara da ture-turen kuɗaɗe, ya samu karɓuwa a lungu da saƙo a ɓangaren manya da matsakaitun 'yan kasuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Ikilima Adamu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV daga Kaduna.
To madalla, an gaida Ikilima Adamu Abdullahi daga jihar Kaduna. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, ƙasar Brazil ta ce ta tura dakaru na musamman zuwa kan iyakarta da ke arewacin ƙasar yayin da ake fara samun zaman ɗarɗar tsakanin ƙasashen makwabtaka, wato Venezuela da kuma Guyana, a kan wani yanki da ke da arzikin man fetur. Ministan tsaron ƙasar ya ce za a tura ƙarin sojoji guda 60 zuwa iyakar da ke garin Fasharema don gudun kada wani tashi-tashina ya taso. Ministan tsaron ƙasar ya ce za a tura ƙarin sojoji guda 60 zuwa iyakar da ke garin Fashakerma don gudun kada dukkan wani rikici ya shafe ta. A ranar Lahadi mai zuwa ne Venezuela za ta yi zaɓen raba gardama yayin da take son tabbatar da yankin ya kasance a ƙarƙashin ta. To yanzu kuma sai ɓangaren atisaye. Kocin Manchester United Erik ten Hag ya ce golan ƙungiyar Andre Onana shine na biyu a masu tsaron ragar Premier League idan aka duba alƙaluman bajinta. Onana mai kimanin shekaru 27 shine ya yi kurakurai da aka ci United ƙwallo biyu a wasan da aka tashi 3-3 da ƙungiyar Galatasaray a gasar Champions League, wanda ya sanya har zuwa ƙungiyar ta kasa sanin makomarta a gasar. Bugu da ƙari, golan na Kamaru shine ya fi buga wasanni da ba a zura masa ƙwallaye ba, inda ya buga wasanni biyar ba tare da an zura masa ƙwallo ba. Alƙaluma da sun nuna cewa Onana na tara ƙwallaye uku da kashi 67 da ya kamata su shiga ragarsa a kowane wasa, kuma shine mutum na biyu da ya fi bajinta a gasar Premier League ɗin. Mai tsaron ragar Luton Town Thomas Kaminski ne kawai gaban shi, inda yake tara ƙwallaye kashi 6.3 a dukkan wasannin gasar Premier League. Da masu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar waɗanda suka gabata. Tun da farkon shirin kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce Afrilun shekarar 2024 za a fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi. Majalisar wakilai ta ce babu komai a cikin jakar kasafin da shugaba Tinubu ya gabatar a gabanta. Da muka tsaga ɓangaren rahotanni, bankin zarar kuɗi na tafi da gidan Moniepoint ya ce ya samar da sama da kashi 90 na ingancin network zuwan sa. Idan muka koma labaran wajen Najeriya, Brazil ta ce ta sake tura dakarun iyakarta da Venezuela da Guyana. Can kuwa ɓangaren wasanni kun ji cewa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya ce Onana shine na biyu a fagen bajinta a ɓangaren masu tsaron raga na gasar Premier League. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu in kuna salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Umar Muhammad Nisa da Duku. Shabu Abdullahi suna na ke cewa mu kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya TV.